Ita ne sakin ya auku tsakaninku, saboda haka yana nan a cikin lissafi. Saki na biyu da aka yi yanzu da aka dawo da ita har aka yi aure, yana nan a tsakaninku, akwai ma'ana ana lissafa shi. Saki na uku yanzu da aka yi, shikenan sai dai kai haƙuri sai ta je ta ƙara auren wani kuma. Mun fahimta? Yana da kyau mu zama masu taka tsantsan akan abin da ya shafi saki, mu daina saurin aukar da shi ko kuma aiwatar da shi. Wani lokaci tsakanin saki da rashinsa sai kaga haƙuri ne na mintoci, na zuwa gobe zuwa jibi, sai kaga an samu fahimta. Idan kuma aka yi sakin sai kaga an zo an yi tagumi, kowa kuma ya shiga damuwa. Bayan abubuwa sun caɓe sun dagule, sai a zo ana ta neman ya za a yi a ɗan wai ba wata 'yar fatawa ne, ba wata aka ake yi ba, 'yar fatawa ake nema domin a gyara babban aure ba. Shi aure babba ne, to babu wata 'yar fatawar da kuma za a jona abin nan. Allah ya samu dace. Ka san haka wani lokaci kuma tambaya suke, malam ina da wata 'yar tambaya, ina da wata 'yar fatawa. Wallahi amma haka sai kai minti 30 kana masa bayani, amma shi har yanzu ya ce, to ina ga in ya tambayi uwar ke. So yana da kyau a daina mai da fatawa karama. Wata fatawar in aka ce maka ina da yar fatawa, wallahi baka yi saka amsa ta ba, sai ka je ka yi bincike. Amma shi a kamusinsa, a dictionary-sa ya ce, ma'ana kawai ka ce mai ya halatta ko bai halatta ba ta waya ma kawai shi ke. Babu wata abu, babu wata matsala, yar matsala, yar fatawa, yar tambaya. Kawai ina da tambaya. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko kana jin azumi ne? Naji
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ba mu gushe ba muna tattaunawa akan aya ta 10 a cikin suratul munafiqun, wacce a cikinta Allah subhanahu wata'ala yake ba da umarni tare da jan hankalin duk wanda Allah ya bashi wata dama. Amma a nan damar arziki, damar yin zakka, damar ciyarwa. Amma kuma gamammiyar magana ce wacce ta shafi duk wani bawan Allah da Allah ya bashi dama. Allah subhanahu wataala ya faɗakar, ya ja hankali duk wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ita kafin lokacin da zai waiwayi damar ya ga ta koma hagu, kuma ba a taɓa dawowa da hagu ta koma dama. To ka yi amfani da damar ka kafin yanayi ya canza. Daga cikin manya-manyan damammakin da ake samu idan ake sakaci suka kuɓuce, ake tagumi, ake bakin ciki, babu kamar damar bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya sakaci damar da Allah ya bashi na yi masa biyayya, na kusantar Allah, na yin abin da ya kamata, yayi sakaci bai yi ba, to ba yadda za a yi wannan damar ta zo ta zama damar da za a yi amfani da ita, saboda an baka damar kai sakaci da ita ta wuce. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi na dukiya kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ya dinga cizon yatsa, yana nadama, yana bakin ciki, yana ina ma ina ma ya Allah da za a ɗaga mun kafa a bani dama. Kamar an ce da shi to inda za a baka damar mai zaka yi?
Sai ya ce fa as-saddaqa, a wata qira'a shadda fa atasaddaqa. Asalin maganar fa atasaddaq ne, in yi sadaka. Amma me yasa ya ce fa as-saddaqa? Fa as-saddaqa aka cire ta'un ɗin, dalili ɗaya daga cikin abubuwa kamar haka. Na farko, fa as-saddaqa ya fi fa atasaddaqa nuna gaggawa da hanzarin aikatawa. Zan yi da ƙarfi na, shi yasa kalmar take da ƙarfi sabanin fa atasaddaq. Fa as-saddaqa ɗaya kenan. Fa atasaddaqa babu shadda a cikinta. Shadda kuma in kaji an ambace ta a kalma, harafi biyu ne ya fito amma a matsayin ɗaya ko? To sai ya kasance biyun nan yana nuna takrar, ai a tasaddaq wa ata, zan ta maimaita, zan ta maimaita domin in sami yardarka. Ina fata mun fahimta. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, sannan in kasance daga cikin mutanen kirki, managartan bayi waɗanda suke bin umarnin Allah. Ashe ya san cewa rashin sadaka, rashin zakka siffa ce daga cikin siffofin mutanen banza waɗanda suka saba ma umarnin Allah. Da irin wannan barin damar yin zakka da Allah ya ba mutum dama bai yi ba, ko kuma kulawa da sallah bai kula da ita ba, ko kuma yin wani aikin alkhairi mutum ya yi sakaci. To irin waɗannan nadamomin su ne za su samu duk wanda ya zo kan gaɓar barin duniya. Ga ƙafa ɗaya a duniya, ga ɗayar a lahira, kuma ba zai yi, bai isa ya dakatar da wannan tafiyar da zai yi ba. Irin wannan nadamar irin ta ce Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Anan sai aka ba da amsa, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim. Wannan ayar tana tabbatar da cewa ya abin nan maganar da ya faɗa, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, a daidai irin wannan yanayin ne, yanayin barin duniya. Me dalili? Saboda Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun. Barzahu kuma ita ce rayuwar da take tsakanin rayuwar duniya da lahira, saboda rayuwa duka dai kala uku ce, da rayuwar duniya da rayuwar barzahu, rayuwar kabari kenan, sai kuma ko kuma ka ce rayuwar da take bayan rayuwar duniya kafin rayuwar lahira, kafin tashin kiyama. Saboda haka daga mutum ya mutu ya shiga rayuwar barzahu kenan. Ko a Hausa ana cewa ya sheƙa barzahu. To barzahu ɗin ai kalmar Larabci ce, rayuwar da take tsakanin rayuwa guda biyu. To daga nan an shiga rayuwar barzahu har ran da aka hura ko busa ƙaho aka tayar da mamata da mutane da aljanu da kowa. To an shiga rayuwa ta ƙarshe, ita ce ta uku, ita ce abin nan alhayatu, hayatul akhira, rayuwa ta lahira, wacce ita kuma ba ta da ƙarshe. To wannan lafazin da Allah ya ambata ya ce wa min wara'ihim, bayan rayuwarsu, bayan wannan abin da ya faru da shi na burin a dawo da shi ko a ɗaga masa ƙafa ko a tsahirta masa, to barzakhun, akwai rayuwan barzahu ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da mu gaba ɗaya. Kaga wannan lafazin sai ya tabbatar da cewa bege da ƙaunar da yake yi na cewa a dawo da shi lokacin da ya arba da mala'ikun mutuwa ne yake shirin barin duniya. To amma abin tambaya, me yasa ya ce rabbir ji'uni, a dawo da ni, bayan bai riga ya tafin ba? Tunda bai mutum ba, amma yana cewa rabbir ji'uni, a dawo da ni. Ko kuma nan da Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani. Kaga nan babu kura a wajen fahimta, laula akhartani, a tsahirta mun, a daga mun kafa. Amma can kuma rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt.
A dawo da ni. Me yasa aka yi amfani da wannan lafazin? Domin a tabbatar maka da cewa ai ya riga ya tafi, shi ma ya sadakar, ya miƙa wuya. Tafiyar ta riga ta tabbata, an riga an shiga process na tafiyar. Yana ji yana gani ba zai iya tsayar da mutuwar da ta fuskanto shi ba, ba zai iya ƙara ma kanshi numfashi ba, ba zai iya ba kanshi dama ba, dama ba shi ya ba kanshi ba, ballantana ya zama yana da nayi ba. To amma akwai inda 'yan wuta ko waɗanda suka bijire ma umarnin Allah za su nemi a dawo da su. Wannan tabbas dawowa gidan duniya ne, za su yi begen su samu haka. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum
lakadibun.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, ina ma da kaga abin da zai faru, da ka gani, da ka ga lokacin da za ka ji suna faɗan waɗannan maganganu, lokacin da suka yi arba da jahannama, aka tsayar da su akan a gabar jahannama, suna ganinta za su auka, za a tura su cikinta, sai su ce ya laita na nurad, ina ma da za a mayar da su duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, sai su ce inda za a dawo da su ba za mu taɓa ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, ai da mun kasance cikin mu'mini. Shine wa akuna ko wa akun minas salihin. Allah ya ce bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu liman huwa an wa innahum lakadibun. A ilimin Allah, Allah ya san cewa da za a ba su damar su dawo gidan duniya da fa za su ƙara miƙe ƙafa ne su shantake, kuma wallahi da sai sun ƙara maimaita abin da ya kai su jahannama. Akwai wani burin da waɗanda suka bijire mu umarnin Allah za su yi a wani episode ɗin ko a wani yanayin ba wannan ba, lokacin da sun riga sun samu kansa a jahannama ko a wuta. Allah ya ce wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sai a ba su ansa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Suna kururuwa, suna ihu a cikin jahannama, a wuta, sai su riƙa cewa rabbana akhrijna na'mal salihan. Sai su yi amfani da rabbana, mai tausayinmu, Ubangijinmu, mai jin kai, mai karamci. A fitar da su, su ce ya Allah a fitar da mu, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Anan ba za su ce a fitar da su a dawo da su duniya ba, saboda babu lokacin yin bayani mai tsawo. So suna neman shorter statement ne, statement ɗin da ya fi gajarta, a fito da su kawai, a tsayar da azaban nan. Na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, za mu aikata aiki na ƙwarai akasin wanda muka kasance muna aikatawa. Allah sai ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wai ba ku ne kuka kai shekara 40 a duniya ba? Ba kai ne ka kai 50 ba? Ba kai ne ka kai 60 ba? Ba kai ne har ka kai 70 ba? Duk wannan lokacin bai isa kai ɗauki izina, kai darasi, ka ɗauki darasi, kai karatun tana suka koma ga Allah ba. Waje aku mun nabi, ga mai gargaɗi ya zo muku, ka ji tafsiri, ka halarci majalisi, ka ji fatawa akan ƙarya, akan ha'inci, akan annamimanci, akan zina, akan kaza, akan duka, duk mutum ya ji, amma ya dinga cewa sai gobe, sai jibi, sai gata. Gashi gatar ta ƙare, sai mutum ya gan shi a cikin wani mummunan hali. Duka waɗannan ayoyin jama'a, da wannan da ta rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, da ya laitana nuraddu wa la nukaddiba bi ayatina, da wahum yastarihuna fiha, dukansu Suna nuna mana muhimmanci amfani da damar da Allah ya baka. Kuma damar nan ita ce wacce kake da ita yanzu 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 ɗin nan. An jima bayan magariba ba dama bace, don ba lallai ka kai ba. Bayan isha ba dama bace, ila ta zama hagu. Gobe ba dama bace, yanzu ne kake da damar tsakaninka da Allah ka canza. A yanzu da nake maganan nan, ni in canza, kai ke mai sauraro, kowa daga cikin ya canza. Kowa ya san abin da yake tsakanin shi da Allah wanda yake ba daidai ba, ka canza, ka nemi gafarar Allah. Idan mutum ya yi sakaci bai yi amfani da damar ba, to ko shakka babu waɗannan ayoyin guda huɗu da ka ji an faɗa, tabbas wani fajiya ya faɗe su ya yi burin haka, wani yau ya yi burin ina ma da yana da dama. To kai kana da damar, kar kai sakaci. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Akwai wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci wacce take da alaƙa da ayar da ta gabata, amma idan ka haɗa ta da wa anfiqu ɗin nan. Jiya ne ina jin muna tarawih, kwatsam sai na tuno da ayar, sai Allah ya bani fa'ida. Wa anfiqu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Idan ka haɗa ta da wa anfiqu, to kalmomin ko jimlolin guda biyu suna ba da wata fa'idar da take da alaƙa da neman halas da ciyar da dukiya ta halas. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. A wannan ma'anar, a wannan fa'idar, an dhikrillah sai koma an tadhakkurillah. Kada ku yadda san dukiya da san burge 'ya'ya da san faranta musu da san a bar musu wani abu a duniya, kada ya ruɗar da ku har ku nemi dukiya ta hanyar da bata halatta ba, har ku manta da abin da yake Allah ya ja layi ya ce kar ka nemi kuɗi ta wannan hanya. Kaga nema ta hanyar halas kenan. Wa anfiqu wa ba'an, Allah kaji ya ce ku ciyar, ku ciyar akan me? Abinda kuka ga dama? A'a, akan abin da Allah yake so ya da shi. Sai ayoyin guda biyu, ayar farko ta baka fa'idar neman dukiya ta hanyar halas, aya ta biyu kuma ta fa'idantar da kai fa'ida mai muhimmanci, kashe dukiyarka ta hanyar halas akan abin da Allah yake so ya da shi. Ba za ka gane muhimmancin fa'idan nan ba har sai in ga wani ya zo ya ce maka, to ai yanzu ina ciyar da dukiyata, ina yin zakka, ina yin kaza, amma dukiyan nan fa ba ta halas ba ce. An faɗi, ba a ci jarabawar la tulhikum amwalukum ba. Din daga cikin sirrorin saƙa ambatan ‘ya'ya, wani tsabar son ‘ya'yan ne zai sa ya nemi dukiyar da ba ta halas ba domin ya faranta musu. To ka nemi dukiyar ta halas sannan ka ciyar da ita ta hanya mai kyau, shikenan ka shiga cikin da'irar waɗanda suka amsa kirar amanu bi haqq, suka yi imani da Allah, imani da gaskiya. Ai yana jin wannan fa'idar ta kai a riƙe ta zuwa gida ko? To a riƙe ta hannu biyu.
Mai saka da alkhairi.
Amin, akramakallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Wasu daga cikin malamai lokacin da suka yi ta juya wannan ayar sai suka ce akwai wata fa'ida da take da alaƙa da ciyarwa a nan, amma ba ciyarwa ta dukiya ba. Suka ce ai infaƙin ilimi, ciyar da ilimi, shi ma wani nau'i ne na ciyarwa. Saboda haka wannan aya tana magana akan ciyar da dukiya ne, amma fa a ƙarƙashinta akwai magana akan ciyar da ilimi, shi ma wannan nau'i ne na infaqi. Ibn al-Qayyim rahimahullah lokacin da yake magana akan nau'o'in ciyarwa sai ya ce ciyar da ilimi ma nau'i ne na infaqi. A cikin mutane Akwai marowaci ta ɓangaren ciyar da dukiya kamar yadda akwai marowaci ta ɓangaren ciyar da ilimi. Har ya ƙara da bayani cewa baka ga mai fatawa in ya zo zai yi fatawa, me ya sunan shi? Sunan shi sa'il, mai tambaya, inda ya su'al. Shi kuma mai tambaya ta ɓangaren abin da za a bashi na tsaba, shi ma mai sunan shi? Sa'il. Fa'ammal sa'ila fala tanhar. Ko? Kaga as-sa'il kenan, wanda yake neman a taimake shi. Saboda haka mai neman taimako ta ɓangaren fatawa sunan shi sa'il, mai neman taimako ta ɓangaren abin rayuwa shi ma sunan shi sa'il. Saboda haka al-infaq a nan zai iya ɗaukan al-infaq umuman. In ka ji an ce ciyarwa, kar kai mamaki idan ka ji an shigar da ciyar da ilimi. Amma tabbas da ciyarwar ilimi da ciyarwar dukiya duka fa, ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya ya zama bai da kokabo, wallahi idan bai nemi yardar Allah da ciyar wannan ba, Allah ba zai taɓa karɓa ba. Har da gaske. Idan dukiyar an samo ta ta babakere da handama da yin abin da bai kamata ba, sai aka zo aka ciyar da ita akan abin da ya kamata, Allah ba zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba zai karɓa ba. Inda zaka gane hikimar shari'a, idan da a ce idan mutum ya saci biro, idan ya yi sadaka da bira Allah zai karɓa, to ana encouraging a riƙa sata kenan. Sai mutum ya yi sata kuma ya je ya yi abin da Allah yake so kuma a bashi lada bayan kuma ya yi sata. Sai ya zama ana ƙarfafa mutane su yi sata kenan. A'a, sai a ce me ya kamata? Kar kai sata, kar kai sadaka. Shikenan. Kar kai sata, kar ka gina masallacin. In ya kasance masallacin an gina shi ne da dukiyar haram, a'a, kar ka gina masallacin, kar kai sata. Allah gobe ba zai ce maka ya wane, me yasa baka gina mun masallaci ba, banda hali, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma da zarar ka gina ko masallaci ne, sai an tambaye ka daga wace dukiya ka gina masallacin. Kasancewar ka gina masallaci ba dama bace a ce ai ya gina masallaci ya sha. Ina ita wannan dukiyar da ka gina masallaci daga ina ka samo ta? Ita wannan dukiyar da ka sanya aka yi abincin buɗe baki daga ina ka samo ta? Sai an yi lissafi. Kamar yadda mai hikima ne yake cewa wai wata mazinaciya ce ta zo tana zina, tana tara kuɗi kuma tana sadaka. Sai aka ce a'a, lakil wail la tazni wa la tatasaddaqi, karki zina karki sadaka. Shikenan. Mun fahimta ciyarwa da kaza ba uzuri ba ne na idan asalin dukiyar an samo ta ta hanyar da bata kamata ba. Ina fata mun gane. Saboda haka ko mai hikima waƙan Hausa, kuɗi a me yake ce? A neme su ta hanyar halas, kuma a ciyar da su ta hanyar halas.
Kashe su ta hanya mai kyau.
A kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. To a neme su ta hanya mai kyau kuma a kashe su ta hanya mai kyau. Saboda haka a nemi yardar Allah, sai Allah ya karɓa ko mun kankantar abin da ka ciyar ɗin, kuma abin da ka ciyar na halas baya kankanta idan ka nemi yardar Allah da shi. Allah ya samu dace.
Amin.
Mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Allah ya jingina azurtawa zuwa gare shi. Bayaninmu na jiya ko shekaran jiya, wanda wannan lafazin idan ka ji cewa mahaliccin sammai da ƙasai yana cewa naku, yake cewa wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Shine yake cewa inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shine yake cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Shine yake cewa ma indakum Yanfadu wa ma inda Allah baq. To duk kana da waɗannan busharorin, har yanzu kana tunanin wane bai maka ba, wane bai mun ba kaza, duk ka manta da su, ka koma ka zube a wajen mai bayarwa. Shi ya maka jiya, shi ya maka yau, kuma gobe da jibi duk shi zai maka. Shi yasa daga cikin lafazan da ake addu'a da su, ya khairar raziqina rzuqni, ya khairar raziqina rzuqni. Ya Allah, kai ne ka ba mu labarin cewa daga cikin siffofinka da sunayenka kai mai azurtawa ne. Ya Allah, na yi imani, na yi ƙauya, Allah ni ma a san mun, a kan fito mun daga taskarka wacce ba ta ƙarewa. Ya khairar raziqina rzuqni, ya mafi alkhairin masu azurtawa, kai ne mai azurtawa, ka azurta. Wannan lafazin yana da kyau. Ina ma a cikin irin wannan wata mai albarka ka riƙa yawan maimaita wannan lafazin, ya khairar raziqina rzuqni. Kuma idan ƙarshen wata ya zo, abin da ka samu ka dan bani 5%. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Idan muka lura, za mu ga cewa jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta tsakanin arzikinmu. Wani, kamar da Larabawa suke cewa, wani an ba shi da cokali, wani da cebur, wani pickup aka kawo masa, wani tirela, a'a, wani kuma tekun ne aka nitsar da shi a ciki, aka ce shayar da kake so. Fa unasun yumassisuna thamadan wa unasun uluquhum fil ma'i. Kaga wani gashi yana ɗaukan tsimma jiƙaƙƙe yana tsotsa din ya ɗan samu damshi damshi yana sha, arzikinsa kenan. Wani kuma mai hikima ya ce maƙogaron ne yake cikin teku, shi kuma arzikin ne yake nema ya nutsar da shi, sai hagu yake kira saboda arziki ya masa yawa. Mun bayyanta me dalili, me ce hikima? Bawan Allah, kasancewa na farko ka yarda da abin da Allah ya rubuta maka sai ka huta. Abin da kuma Allah ya rubuta maka ɗin nan babbar taska ce, arziki ne mai yawa, ko da ka shagaltu da auna cewa wane da wane sun fi ka. Na ɗaya ke. Na biyu, abin da ka samun nan idan ka raina, to inda gaske ne kai kake ba kanka ko kuma wani ne zai taimake ka, to a zo a tare a cancaɗa ka ai maka mana, ba za a iya ba. Allahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Faman ladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Haba, Allah ya gama bayani ba. Allah ya ce shi ne ya fifita sashin ku akan sashi. Idan kana da ja, idan baka yarda ba, faman ladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Wanda yake da miliyan 100 ko miliyan 10 bai isa ya kalli wani ya ce to tanku talauci ya dame ka bari mai maka arziki ba, wallahi bai isa ba. Shi ma shi mai arzikin da yake gani yana da wani abu, idan yau da zai ga dama ya ce to na yanke shawara ni shi kenan, ya ce bai so ya zama mai arziki, bai so ya tara, shi ma bai isa ba, wallahi sai ta taru. Idan kullum in an bashi sai ya kashe, kullum sai sun ƙara zuwa, din a nuna maka ba kai kake ba kanka ba. Sai Allah ya ce fahum fihi sawa, da marashi da mai shi, su shi marashin nan ya gan shi bai da shi ne ba yadda ya iya, mai shi shi ma ya gan shi mai shi ne, shi ma bai isa ya talauta kanshi ba. Ka ji ana cewa a'a bai yi tattali ba ne, ya yi sakaci ne, duka a'a, wannan a ma'auninku ne na rayuwa. Dama ba a yi za su taru ba ne, ba za su taru ba.
Gaskiya ne.
Na'am, a samu a kashe bai hana arziki sam. Sai Allah ya ce fahum fihi sawa, duk gidansa ɗaya. Abu na uku, mecece hikima ta ayuwa ne mai arziki ko kuma wane yana da shi, wanda bai da shi shi ma mai arzikin ne. Wane yana da shi, wane bai da shi, shi kan shi mai shin wallahi ba zai ji daɗin cin abin da yake cin ba idan bai san marasu shi ba. Ai shi ɗin yana da daɗi ne idan ka san marasu shi. Mun fahimta? Shi yasa masu hikima suke cewa laulal faqru lama urifa al-ghina.
Ba din talauci ba, bayan da za a san arziki, bayan da za a san dukiya. Yanzu wanda bai taɓa sanin meye baki ba, ya za a in ya ga fari ya gane fari ne? Sai ba. Ai fari ana gane fari ne saboda an san baki ne, an san baki. Zafi ana gane zafi ne saboda an san sanyi da ni'ima. Mun fahimta? To daga cikin hikimomin Allah jama'a, wacce fa'ida ce da muke samu daga mimma razaqnakum, hikimar Allah, wanda bai da shi, shi ma fa sarki ne a wani wajen, shi ma mai shi ne ta ɓangaren an sanya ma mai shi ɗin ya buƙaci hidimarsa. Idan mai shi zai zama ba wanda zai masa hidima, wallahi dukiyar ba za ta yi masa amfani ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Malamai masana balagar larabci da suka zo wannan ayar suka ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Suka ce wai wani sashi ne aka fifita a ɗayan akan ɗayan sashin? Shin sashin mai dukiya aka fifita akan sashin marashi, ko sashin marashi aka fifita akan sashin mai shi? Kai in kai aka tambaya me zaka ce?
Mai dukiya aka fifita akan
A'a, malam ya ce mai dukiya aka fifita, dukansu ne aka fifita akan kowane sashi. Saboda me? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan. Yau mai mota da ya tuka mota ya taho kan hanya, bakanike yana gefen titi yana kallon mota mai numfashi yana Allah ya bani, Allah ni ma ka bani. Yanzu an fifita mai mota akan bakanike. Lokacin da mai mota ya wuce sai motar ta sasa shi ta samu matsala, yanzu an fifita bakanike akan mai mota. Motar shi yanzu ba ta da amfani gare shi in ba dan taimakon bakanike ba. Saboda haka yanzu waye sarki? Bakanike. Lokacin da abin da ake tarawa a gidan wanka yadda ake faɗa, ba na so in faɗi sunan shi, ba na iya faɗa, ya taru, waye zai taimake ka wajen kwashewa? To yanzu inda babu masu kwashewa gaba ɗaya ba, ya za a yi? Gidanka zai shigo? Shi suna da rana. So ashe kowane sashi a cikinmu yana buƙatar kowane sashi. To me yasa za ka yi girman kai? Me yasa za ka ɗaga kafaɗa? Me yasa za ka hura hanci bayan da abin da kake da shi baka isa kai makanka hidima ba? Eh, kana da kuɗi, kana da AC, kana da abin nan, in AC ya lalace ya za ka yi? Kai kake hawa ka gyara? Dole ka nemo wanda zai gyara. Jan ɗinka, eh, kana da jan, sauran mutane ba su da shi, in ya lalace ba kai kake shiga ka gyara ba, sai dai ka nemo mai gyara. Saboda haka abin da Allah subhanahu wata'ala yake ya azurta ka da shi, ka gode masa. Ni'ima ce babba a daidai lokacin da wani yake buƙatar ta, kuma tabbas akwai ni'imar da kake cikinta a daidai wannan lokacin wani bai da ita. Amma dai babban karatu na huɗu na ƙarshe a nan shine ka yadda cewa Allah ne mai rabawa, Allah ne mai bayarwa, ya ba wani adadi kaza, ya ba wani adadi kaza, ka yadda nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Fa'ida ta gaba ita ce wannan ayar ta fito mana da saƙo a bayyane, saƙon da ke tabbatar da cewa ashe idan mutum ya bar duniya tabbas ayyukansa ana datse su ne. Idan da ba a datsa ayyukansa, ayyukan bayi, Da shi wannan bawan Allah ba zai burin a ɗan ɗaga mai kafa ya sauri ya yi abin da zai ba, saboda shi ma ya gano datsewar aikinsa ne, shi yasa ya burin a bashi dama. Kaga wannan yana daidai da hadithin manzon Rama sallama, idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya bar duniya, aikinsa gaba ɗaya ya ƙare sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Akwai waɗanda Allah yake taimakon su su haɗa ukun gaba ɗaya, akwai wanda zai samu ɗaya, akwai wanda zai samu biyu, akwai wanda zai zama ba.